Wasu makusantan Diori sun ce ba za su taɓa yafe wa Houphouët-Boigny ba. Suna zargin sa da ƙin sanar da Diori maƙarƙashiyar da ake shirya masa ta juyin mulki. Wasu na cewa ya taimaka sosai wajen kifar da gwamnatin ta Diori a juyin mulkin da aka yi ranar 15 ga watan Afrilu na 1974. Adu Adam jigo ne a jam'iyyar Diori Hamani ta PPN RDA.
Après sa libération, il s'est rendu
Bayan an sake shi, Diori ya je Abidjan, babban birnin ƙasar Cote d'Ivoire, kuma ya gana da shugaba Houphouët-Boigny, wanda babban amininsa ne. Sun yi sa'insa mai zafi a tsakaninsu. Wani abu da zan faɗa muku da wataƙila babu wanda ya san shi, bayan sakin Diori, ƙasar Morocco ya fara zuwa, ba Cote d'Ivoire ba, domin kaucewa duk wasu batutuwa na siyasa. Wannan wata manuniya ce da ke kunshe da wani saƙo, lura da alaƙar shi da Houphouët, wanda ya kula da 'ya'yansa da taimakonsu, amma bai fara da kai masa ziyara ba, saboda Houphouët na da labarin za a yi wa Diori juyin mulki, amma bai faɗa masa ba. Shi da kansa ne ya sanar da Diori wannan zance.
Houphouët était bien informé, il l'a dit à lui-même.
Ramatu Diori, mutane da dama na cewa shugaba Houphouët na da labarin shirin kifar da gwamnatin mahaifinki, amma bai faɗa masa ba. Wasu na cewa ma ya goyi bayan juyin mulkin saboda saɓanin da suka samu da Diori a game da yaƙin Biafra. Houphouët na goyon bayan 'yan aware, amma Diori na goyon bayan gwamnatin Najeriya. Hakan ma abun yake, akwai saɓani tsakanin su dangane da sake tattaunawa kan farashin uranium da Faransa. Wasu na cewa da saninsa za a kifar da gwamnatin mahaifinki. Wannan ne yasa ya ɗauki matakin tura ki zuwa hutu a jajibirin juyin mulkin. Ko me zaki ce a kai?
Là, vous parlez politique, je ne parle pas politique. Tout ce que je peux vous dire, c'est que
Kana batun siyasa ne, ni kuma ba 'yar siyasa ba ce. Na zo Yamai ne domin yin hutun Pâques, wato Easter, kamar yadda shugaba Houphouët-Boigny ya buƙata. Amma ni na zo ne saboda mahaifiyata ta buƙaci hakan. Akwai wata aminiyata da yayanta ya rasu. Mahaifiyata ta ce ya dace in zo don taya ta juyayi da zaman makoki.
Souhaité ma présence aux côtés de cette amie pour l'assister.
Mumuni Diori, kana cikin 'ya'yan Diori Hamani da suka samu taimakon shugaba Houphouët-Boigny. Shin ko ka yarda da abin da mutane ke cewa wai ya san da za a yi wa mahaifinka juyin mulki?
Dire qu'il était au courant, je ne
Ba ni da cikakkar hujja da zan ce yana sane da batun juyin mulkin. Abin da zan iya cewa dai, yana cikin waɗanda suka karɓe mu hannu biyu kuma ya taimaka mana ainun. Ya biya mana kuɗin karatu, sannan ya saya min tikitin zuwa ƙasar Amurka, sai in ce kusan dukkan nauyinmu shine ɗauka.
Ce stade-là, c'est lui qui a vraiment tout pris en charge.
Jafar Isa Ibrahim, kana cikin mashawartan Diori Hamani. Kun gaji wasu bayanan sirri akan batun tattaunawa da Faransa bisa makamashin uranium, sannan da hulɗarsa da wasu abokansa shugabannin ƙasashe. Kana daga cikin masu zargin cewa shugaba Houphouët-Boigny na da labarin kitsawa Diori juyin mulkin.
Houphouët était bien au courant du coup d'État. Parce que
Kwarai da gaske, shugaba Houphouët na da labari sosai, saboda Hampâté Bâ ya sanar da mu a cikin wasu rubuce-rubucensa bayan wata hira da ya da Houphouët. Ya faɗa masa cewa Diori yanzu bai sauraron sa. Ya share kwanaki 3 wajensa bai masa maganar ƙasar Libya ba. Yana ganin Diori ya ci amanarsa, amma nan gaba kaɗan zai gani. Haka ya faɗawa Hampâté Bâ.
À Hampâté Bâ, exactement ces termes.
Kana nufin cewa shi Houphouët da kansa ya faɗawa Amadou Hampâté Bâ waɗannan kalamai?
Ah oui, Diori m'a trahi, il aura bientôt des histoires.
Tabbas haka Hampâté Bâ ya ce Houphouët ya faɗa masa cewa tun da Diori ya ci amanarsa, nan gaba kaɗan zai gani.
Trahi, il aura bientôt des histoires.
To da yake ka ce Houphouët na da labarin maƙarƙashiyar juyin mulkin, me yasa Diori ya bar 'ya'yansa suka ci gaba da rayuwa wajensa tare da ɗaukar ɗawainiyarsu, hatta ma da kuɗin makaranta shi ke biya masu?
Déjà pas tous, mais ça, je trouve que
Houphouët na ganin duk da wannan saɓanin ra'ayi da mahaifinsu a ɓangaren siyasa, a wani ɓangaren dole ya tausaya wa yaran, lura da hulɗarsu da Diori tun suna ɗalibai. Kar ka manta kuma cewa dukkan yaran Diori gabansa aka haife su, gabansa suka girma. Ya san kowa daga cikinsu ba sanin shanu ba. Kuma daga baya ma ya daina sa baki cikin al'amuran yaran. Ina tuna cewa wani lokaci wani rikicin gidan Diori da aka bayar jingina, Houphouët bai sa hannunsa cikin wannan takaddama ba. Umar Bongo ne ya biya kuɗin ya amso wa yaran gidansu.
C'est Omar Bongo qui l'a fait. Houphouët a refusé de le faire. Voilà.
Abdullahi Diori, ka ji jita-jitar da ake yadawa akan abin da ya haifar da saɓani tsakanin mahaifinka da shugaba Houphouët. Shin ko ka taɓa jin wani batu ko muhawara makamanciyar haka? Musamman abin da ya shafi tattaunawa kan cinikin uranium tsakanin Nijar da Faransa da dai makamantansu?
Quand le président Houphouët, paix sur son âme, qui
A gaskiya, shugaba Houphouët,
Allah ya gafarta masa, ba za mu taɓa mantawa da abin da ya mana ba. Bayan juyin mulkin da aka yi wa mahaifinmu, ya zama mana uba, saboda ya cike giɓin da iyayenmu suka bari. Tabbas, na taɓa jin yana cewa abin da mahaifinmu ke son Faransa ta bashi a kan uranium ya wuce gona da iri, saboda abu ne da ba zai yiwu ba. Kamar dai a ce, shi ne zai tambayi a biya shi kuɗin koko daidai da kuɗin sandar cakular da aka sarrafa. Sai dai wani abu da ya kamata a lura da shi, mahaifinmu ya yi kusan yin nasara akan wannan batu na farashin uranium kafin a kifar da gwamnatinsa.
Ana cewa shugabannin biyu na da babban saɓani tsakaninsu ne musamman akan batun Biafra. Sannan Houphouët baya ƙaunar hulɗa da mahaifinka ke yi da ƙasar Libya.
Shugaba Houphouët mutum ne mai matuƙar nuna ƙiyayya ga Larabawa, don haka tabbas bai ƙaunar yin duk wata alaƙa da su. Akan wannan bai taɓa yafe wa mahaifinmu hulɗar da yake da su ba.
Abdullahi Diori, na sani tabbas a cikin gidanku ana ɗari-ɗarin tattauna saɓanin da ke tsakanin mahaifinku da shugaba Houphouët, lura da irin karamcin da ya nuna maku. Amma ai ba laifi ba ne a taɓo irin wannan zance, musamman ma inda suke da saɓani a tsakaninsu.
Ban iya tabbatar muku cewa an taɓa yin irin wannan zance a gidanmu, sai dai ina da yaƙinin cewa abubuwa uku ne mahaifinmu da Houphouët suke da saɓani a kai. Na farko tabbas shine yaƙin Biafra. Mahaifinmu kullum fatan shi da gwagwarmayar shi ganin tabbatuwar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ƙarƙashin tsarin tarayya, sannan kuma da zaman lafiyarta, saboda hakan shine zaman lafiyar Nijar. Don haka mahaifinmu ba zai taɓa goyon bayan raba Najeriya ba, saboda al'umma ɗaya ce, Nijar da Najeriya, musamman a arewaci. Akwai Hausawa kowane ɓangare, da Fulani da bare-bari. Abinda ma wasu ba sani ba, akwai Zabarmawa a jihohin Sokoto da Kebbi. Don haka Nijar da Najeriya al'umma ɗaya ce. Nijar da Najeriya sun raba iyaka kusan kilomita 1,500, kuma waɗannan ƙabilu da na zana su ne ke rayuwa a kowane ɓangare. Shugaba Diori ya ce baya cikin batun raba Najeriya shine saɓani na farko tsakaninsa da amininsa kuma ɗan uwansa Felix Houphouët-Boigny. Saɓani na biyu kuwa, Nijar na cikin ƙungiyar ƙasashen musulmi na duniya, abinda Houphouët bai ƙauna. Diori na ganin yawancin al'ummar Nijar musulmi ne, kusan kashi 96. Don haka, babu yadda za a yi a ce Nijar ba ta cikin ƙungiyar ƙasashen musulmi. Wannan ma wata magana ce da ta haifar da saɓani a tsakaninsu.
Jafar Isa, ka ce kuna riƙe da wasu bayanan sirri akan wannan juyin mulki da aka yi wa Diori Hamani, kuma kana cikin waɗanda suka bincike takardun. Shin wace rawa ce ƙasar Faransa ta taka a ciki? Wasu na zargin Faransa da hannu domin kawai Diori ya buƙaci ƙarin kuɗin farashin makamashin uranium.
Wato juyin mulkin ba wai Faransa ce ta yi sa ba kai tsaye, amma wani gungun sojan haya ne ƙarƙashin Jacques Foccart, saboda a lokacin babu gwamnati a Faransa.
Tabbas babu gwamnati a Faransa a lokacin, domin kuwa shugaba Georges Pompidou ya rasu.